الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بحديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 28 ga watan Rabi'in al'awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 1 ga watan 10 shekara 2020 da ainihin wato huɗu, a wannan katafaren masallaci na tunawa da Shehu Usmanu Dan Fodiyo, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. A wannan unguwa ta Sanusi cikin wannan gari namu na Kaduna, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Asalibul Mujrimina fi Tasaddi li Da'awatil Mursalin wa Aqibati Zalika, ma'ana hanyoyi na masu kunnan kashi mujrimai da yadda suke fito na fito da da'awar annabawa, da yadda daga ƙarshe take kayawa wajen wato bayan ɗauki ba daɗi ya ake ƙarewa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya da lafiya. Kurakuranmu Allah ka ba mu ikon gyarawa kafin komawa zuwa gare shi. Wanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 204, shine majalisi na ainihin wato 66. Malam ya ce al-uslubul khamisu ashara, hanya ta 15 da mutanen nan suke bi, at-tagriru bil ammati, wato rudar gama garin mutane, wa hadduhum, da kuma zabarar da su alal kufri akan kafirci. Sai kaga sai a kawo wata magana, sai a ruɗi gama garin mutane, ko kuna ƙoƙarin ceto su, su kuma sai a haɗa ku rikici da su. An gane? Wanda su ya kamata su fahimta su ne matsala, sai su ɗauka kuma ku ne matsalar. Wanda suke ƙoƙarin su saka su cikin bala'i, sai a juyar da abu, sai su ɗauka su ne masu ƙaunarsu. Ku da kuke ƙoƙarin kar su shiga bala'i, eh, ka gani? Yanzu nan gurin ɗazu na ga an datso wani karatu a nan masallacin muka yi shi. Eh, maganganun da muka yi ta faɗa kafin zaɓe, sai ga shi an ɗauko wasu maganganun ce a mu an wuce wannan karatun ai, ko kuwa? Dama shi abu ana faɗa maka kafin ya zo ka ɗauki mataki ne. Ana ce maka akwai mutuwa, ka tashi ka yi aiki, sai ka ƙi, sai ran da mutuwar ta zo, to me za a ma? Ba abin da za a yi. Mun hango matsaloli, mun ce ga matsaloli, mun faɗa, mun faɗa, sai mutane suka ƙi yadda. To lokacin da kuma matsalolin suka zo, to me suke so mi? Ya za a yi? A sai dai a haƙura kawai. Mu dama mun ce muna da magana ne kafin a zaɓi gwamnati. In aka riga aka zaɓe ta, sai dai duk mu tare a yi haƙuri. Duk abin da aka shuka a ciki, to sai a girba tare, shikenan kawai. Ko ba haka ba ne, mustamalan Shalunu? Wannan karatu haka yake yawa, amma mun san ciwon kanmu. Ba wanda zai sa ni a daidai lokacin da mutane ba su da mulki a hannunsu ni gaba da gaba da su, kuma suna da mulki a hannunsu, kuma in zo in yi gaba da gaba da su, kuma saboda a ina ai bai yi wahayi a ƙwarai yawa. Ina haba malam, ai ba mahaukata ba ne mu, muna karanta Qur'ani yawa. Ka gani? Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa makaru makaran kubbara, wato sun yi makirci makirci babba. Wa qalu, suka ce, la tadharunna alihatakum, kada ku bar ababan da kuke bautawa, wala tadharunna waddan, kada ku bar wudda, wala yagusa wala mi wala tadharunna alihatakum wala mi wala yagusa wa ya'uqa wa nasara. Duka wayannan aka ce kar a bar su. Kaga abin da aka yi ganin mutane suke girmama yanzu shi Annabi Nuhu da ya zo, dan Allah Da wayanda suke ba da wannan wasiya ga gama garin mutane, da shi da ya zo yake so a bauta ma Allah, dan Allah wa ke nufin mutane da alheri? Eh, amma yanzu gashi an cinno mutanen gari a kai shi, ana musu wasiya, ana cewa la tadrunna alihatakum, kada ku kuskura ababan da ake bautawa haba tun iyaye da kakanni, wani kawai rana ɗaya zo ya ce a bari, to billahi lazi ka a yadda da shi. Haka kuma aka yi. Wannan yasa kaga Annabi Nuhu sai da iwa Allah complain cewa qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan, Allah na kira mutane na dare da rana, amma falam yuziduhum du'a'i illa firara. Allah kiran da nake musu ba abin da ya kara musu sai gudu. Wa inni kullama da'awtuhum, duk sanda na kira su, litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi adanihim, kaga alama ne su ɗauki hannuwa su sa a cikin kunnuwansu, wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara, thumma inni da'awtuhum jihara. Ya fai da daddare yayi da rana, eh, sannan summa inni da'awtuhum jihara, sannan in zo in tara kowa da kowa in kira, thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Sannan kuma kowane mutum da irin matsayinsa da girmansa da ofis ɗinsa da wajen kasuwancinsa, haka fa ike bin su ya je musu wa'azin nan. In ya je me yake ce musu? Ce musu yake fa qultu astaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku, innahu kana me Ubangiji subhanahu wata'ala ya kasance mai gafara ne. Yursilis samaa alaikum, Allah zai saki sama akan ku za ta dinga kwararo da ruwa, wa yumdidukum bi amwalin, Allah zai karfafe ku ya baku dukiya, sannan wa banina, sannan Allah zai baku ƴaƴa, wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum me anhara. Da Allah a cikin wannan wa'azin akwai cin mutunci a ciki? Eh, sannan ya ce musu malakum, dan Allah me ya same ku, la tarjuna lillahi wa qara, me yasa ba kuka kasa girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi? Yace musu alam tarau kaifa, da Allah ba ku ganin yadda khalaqallahu sab'a samawatin tibaqa, yadda Allah ya halicci sammai guda bakwai wata saman wata. Yanzu masallacin nan da muke ciki yanzu, babu wani ɗa da wata mace ta haifa injiniya saboda bala'in ƙwarewa da ya isa ya zo kawai a ce to abin da ake so shine yanzu ya yi masallaci, amma ba bangon nan nanan da na gabas da na yamma da wannan kudu da arewa ko arewa da kudu, a ce kawai ana buƙatar rumfar ta zauna ita kaɗai, haka ba wannan ginshiƙai, waye zai iya? Amma buwaye gagara misali, buga musu misali cewa alam tarau kaifa khalaqa Allahu sab'a samawatin, sammai guda bakwai wata saman wata, sannan ba tare da ya kafa dirkar da za ta riƙe mar saman ba, waje alal qamara fihinna nuran waje al shamsa siraja. Sannan bayan Allah ya yi samman nan guda bakwai, ya kawo wata yake haskaka ta da daddare, sannan ya kawo rana ya haskaka ta da rana, ranar aka sanya hasken wata bai da zafi, aka sanya hasken rana yana da zafi, kamar yadda ya ce huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran. Allah shi ya sanya hasken rana bai da wata bai da zafi. Yes, huwa allazi ja'ala shamsa diya'an, hasken rana yana da zafi, wal qamara nuran, hasken wata bai da zafi, wa qaddarahu manazila. Allah isa yana da masaukai guda 12 a shekara, lita'lamu adada sinina wal hisab. Allah ya ce ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqqi yufassilu al ayati liqaumin ya'lamu. Shi yasa ya ce inna fi ikhtilafil layli wan nahari wama khalaqa Allahu fis samawati wal ardi laayatin liqaumin yattaqun. Shi yasa nan ya ce musu waja'ala ash-shamsa siraja, sannan wallahu ambatakum min al-ardi, Allah shi ya halicci ku daga ƙasa ya tsirar da ku tsirarwa. Dan Allah a cikin wannan usulubin wa'azin me na rigima a ciki, me na cin mutunci a ciki? Sannan duk abin da zai kama hankalinka ka yadda cewa Allah ya kamata a bautawa, ka a haɗa shi da kowa. Dala a cikin nan ba a faɗa ma mutum ba. Sannan wallahu ambatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja. Wallahu ja'ala lakum al-arda bisata, Allah ya shimfiɗa muku ƙasa, litasluku minha subulan, ga hanyoyi nan dan ku shiga cikin ta. Ai kana gane cewa abin da Allah ke faɗa na ni'ima, kalle a Najeriya area da aka yi musu hanyoyi lafiyayyu, Da ka samu lafiyayyen hanyoyin suna da alaƙa hatta da tattalin arzikinsu. In hanya ta lalace, sai ka ga hanyar da bata wuce kai awa 1 ba, billahi sai kai awa 5 a cikinta kana fafatawa, kai ka wahala, mota ta wahala. Ba ka ake ciki ba. Yanzu ga hanyar Abuja nan, a yanzu duk wanda ke zuwa Kano yanzu ko Zaria, ba fi da gudu mutum ya yi can ba, eh, fi da gudu mutum ya dawo. Amma yanzu Abuja fa, eh, ka gani? Annabi Nuhu ya ce qala rabbi innahum, qala Nuhu rabbi innahum asawni. Ya ce Allah sun saba mu, wattaba'u, sun bi, man lam yajidhu maluhu, wanda dukiyarsa ba abin da zai ƙara masa, waladuhu, da 'ya'yansa, illa kasara. Shine Allah ya ce wa makaru, sun yi makirci, makirci babba. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'a wala yagusa wa ya'uqa wa nasara. Kuma alhali Allah ya ce wa qad adallu kasira, kuma sun batar da mutane da yawa. Amma kuma shi yana ƙoƙarin tsamo mutane daga bala'i, su kuma suna ganin wace magana ce za su yi wacce za ta kama hankalin mutane, ko da ko mutanen za su ci gaba da zama cikin me, cikin bala'i. To haka ke sa talaka in bai gane wannan ba zai ta shan wahala a ƙasar nan. Eh, duk sanda wani ke so ya biya buƙatar shi, sai ya ɗauko wani abu, sai ya zo ya yi me, sai ya sa rigar, sai ya biya buƙatar shi. Yanzu da tsakaninku da Allah ba cewa aka yi subsidy bai da amfani ba, sai aka ce muku ai wasu ne ke cinyewa, ko ba haka aka ce ba? Shi kuma talaka ya ce eh, a cire, tunda dai wasu ne ke me Tsakaninku da Allah an yi haka ko ba haka ba?
Amfana da shi. Kalilan.
Ai cewa aka yi subsidin nan fa bai da amfani ga ƙasa, wasu mutane ne ‘yan tsirarru suke cin subsidin. Dala ba haka aka faɗa ba? Eh, to shi kuma talaka, Allah sarki, tunda aka ce wasu ‘yan tsirarru ne ke ci, ya hau kai kawai ya zauna ba tare da bincike ba ya aka yi tsirarru ke ci. Kuma in dai tsirarru na ci, to gara a cire, ko da ko shi ba zai samu matsalarrin sa rasa. To sai da aka cire yanzu, sannan sai suka gane kai, ashe fa duk wanda a baya ce tsirarru ke ci, kowa ya faɗa musu wannan magana, billahi lazi ya musu ƙarya. Tsakaninku da Allah an yi haka ko ba ba? An yi haka. Nan na faɗa a karatu, na ce na rantse da Allah, na ce in malamai za su faɗa wa mutane gaskiya, a faɗa wa mutane abin da zai yi. Amma maganan a ce wai za a dawo da subsidy, wannan karatun a bai shi. Aka zo aka yi ta surutu. Akwai ma wanda suka ce ni Allah ne, na san gaibu ne da zan zo yi wannan magana. Wasu ma suka ce to ko dai ana kulle ƙofa da ni a Abuja ne, na san abin da zai faru ne. Na ce wala ko ɗaya, yanayi ne. Ana nan ana ta tunanin cewa fa ya kamata a rage kuɗin mai, sai aka diyi.
Sai ƙari.
To yanzu shi wancan da ya gina gidan mai, mutane suna tsammanin za a samu sauƙi. Sai ya zo ya ce to yana ma shugaban ƙasa ma godiya da ya cire tallafin nan. Saboda haka sai ya kwatanta Najeriya da Saudiya. Dala da aka ji yana gina gidan mai, gidan man da aka ce duk Afirka ba kamar shi. Dala a'a, gidan mai abu sha gidan mai. Yana gina gidan mai, ba gidan mai ba ne? A gidan mai ne, kamar inda za a samar da wuta ne. Dan ka ce akwatin wuta ko gidan wuta, inda an gane ba shikenan ba. Eh? To da ya gina gidan mai da aka ce duk Afirka ba kamar shi. Dala duk ba kowa sa yake ran za a samu sauƙi ba. To sai gashi yana kwatanta Najeriya da Saudiya yadda ake siyan man fetur. To da haka yanzu abin da mutane ba su gane ba fa, har yanzu subsidin nan ba a fa gama cirewa ga baki yawa. To shi yanzu roƙon shugaban ƙasa yake yi, abin da ya rage ma a ƙara zabtare shi kawai, shi kenan.
In ka faɗi magana mutane ba sa yadda ne, ba sa ji. Mu ma kanmu ba mu da kirki wani lokaci, shi yasa abubuwa ke tafiya haka. Ranar na a wajen karatu na faɗa, na ce waccan nan bayo ba ne, a'a, yau first October, eh, bayo aka ce za a sake fita wata zanga-zanga ba. Ka ji labarin wani abu a ƙasar a yau? Ai malam, wani lokacin ka ga mutum yana wargi, waje take bashi wallahi. Eh, a'a, ko dai an yi munna masu yi sun yi, dan ita rayuwa ba a taruwa ana abu ɗaya. Sanda ka saki mace kake ganin ta zama ma matsala, lokacin wani zai aure ta, a taro ana mai munnawa ne yayi sabon aure. Haka ne ko ba haka ba ne? In ka rabu da mota ka siyar da ita, lokacin wani zai siya ya je unguwarsa, a taro ana mai wani ala sanya alheri ya sabuwar mota. Da yadda kai kake ganin ƙasar a haka, a daidai wannan lokacin akwai waɗanda su kuma a yanzu ta warware su a gurinsu. Ko ba haka karatun yake ba? A haka karatun yake, kuma a haka za a ci gaba da me? A haka za a ci gaba da tafiya. Eh, so sai na ce a wancan karan da aka yi zanga-zanga, na ce wani yaro ya zo gida ya same ni, na san yana da mata ɗaya, yana da yara guda biyu. Ya ji ya karɓi mashin yana aiki da shi. A wannan lokacin da maganar zanga-zanga ta taso, ko haya potis ya karɓa mashin ɗin, an sai shi 800,000 da wani abu. Sai suka ce sai ya ajiye naira miliyan 1.5 a mashin ɗin. Sannan a miliyan 1.5 nan da zai ajiye, idan aka siyo mashin ɗin, kafin a baka sai ka ajiye naira 60,000. Ita 60,000 ɗin nan ba ta cikin waccan miliyan 1.5. Wai ita 60,000 ɗin ta mai siyan mashin ce. So da cikin kwandishin ɗin ba maganan ƙaddara, in an sace sai an biya. Ko mai zai gitta in baka yi aiki ba, ba abin da ya dame su. Tsarin da aka yi, duk kwana kaza ka kawo musu balas, sai ka kawo. Ya zo gida ya same ni a lokacin yana koka min ga halin da yake ciki. To a irin wannan yanayin, wanda za su ɗauki mashina su ba mutum wanda zai nema abin da zai ci, su ce sai ya tara musu wannan kuɗin da wa'annan condition ɗin, su ne kuma za ka ga gobe an fito ana zagin shugabanni da su. To shekaran jiya da daddare na je wajen mamata wajejen daga ƙarfe 10:30 zuwa 11, 11:30 na dare. To na fito na tsaya shagon Malam Awal mai aski. To da ya ganni sai ya tsaya jira na, sai da na fito sai na ɗauko shi, sai da na baro sai na ji alaman ina jin yunwa, sai na tuna ban ci abinci ba da rana ne. Sai na ce to yanzu ina zan samu abin da zan ci da daddaren nan? Sai muka biya can wani guri inda ake sai da kwalan da makwalashi a kwanan cancan gidan nan. Da muka je babu, sai ce min ana sai da kaza a wani guri, ba zan faɗi gurin ba. Mu je. Idan muka je gurin akwai kazar Hausa, akwai ta Bature. Da muka je sai aka ce mana to ga kazar Bature kuɗinta daban, ga ta Hausa kuɗinta daban. Sai na ce to ta Hausan muke so, ni a bani ɗaya, shi a bashi ɗaya. Malam, ashe mutanen nan ƙaramar kaza suka samu ta Bature, sai suka nemo kan kaza da ƙafar kaza na Hausa sai suka makala mata. Wallahi malam, kaga dama kazar ta Bature babba ce. Ina so ku fahimci yadda muka lalace. Suka siyar mana da kazar Bature ƴar ƙarama a madadin kazar Hausa. Wallahi sai da na je gida na buɗe, sai na ga ai kazar Bature ce, kuma gashi ina jin yunwa, kuma ni ban cika cin irin ta ba. Wannan muka je tare da shi sai na buga mai sai na ce duba ka gani ko dai a tawa ce aka samu kuskure. Sai ya duba ya ce shi ma wallahi haka ne. Gashi an makala mata kan kazar Hausa da kafar. Ka duba ka gani ba. Wannan cikin satin nan ba a cikin garin nan. Ba zan faɗin ce guri kaza ba da nan ka in kashe musu kasuwa, amma wallahi su in sun ji wannan wallahi sun san mun yi haka da su. To Ya za a yi? Shi yasa in malamai za su faɗa wa mutane gaskiya, a faɗa gaskiya. In za a dawo a gyara, kawai a dawo a gyara, shikenan. Wani ya ce maka ko wata hanya ta samun mafita ba ta gyara ba, to shikenan, mu da shi mu zara ido mu gani. Wanta jiru inna muntaziru, a jira, mu ma za mu ci gaba da jira ma ga yadda za a yi. In wa'annan ƙodagan sun tafi, haka Allah zai sake kawo wasu ƙodagai. Wa kadhalika nuwalli ba'da zalimina ba'dan. Haka to mu je karatu. Wa qad bayyana Allahu azza wa jalla, Allah ya bayyana haqiqata hadha al-makri, haqiqanin wannan makircin, wa annahu makarun da'imun, cewa wannan makirci ne ko da yaushe, la yanqati, baya yankewa. Faqala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sai ice: anahnu sadadnakum anil huda, mu ne muka ainihin wato toshe ku daga barin shari'a, ba'ad ijja'akum, bayan shiriyan ya riga ya zo muku. Wannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul saba'i ne. Farko Allah yake cewa annabi kulka ce musu la tusaluna amma ajramna wala nusalu amma ta'malu. Ba za a tambaye ku ba akan abin da ku kuke gani na mujirmanci ne in ma mun yi, kaman yadda wala nusalu amma ta'malun, ba a tambayar mu in ji Allah subhanahu wata'ala akan abin da muka yi ainihin wato na aiki. Sai ya ce ƙul, ka sake ke musu, yajma'u bainana rabbuna, Ubangiji zai tara tsakaninmu da ku, thumma yaftahu bainana bil haqqi, sannan ya hukunci tsakaninmu da gaskiya, huwal fattahul alim. Domin yana daga cikin ma'anan alfatuhu a Qur'ani da ma'anan wato alqada'u. Da haka wa huwal fattahul alim, Allah subhanahu wata'ala shine mai hukunci wanda yake masani. Allah sai ya ce qul aruni allazina alhaqtum bihi shuraka, kalla bal huwa Allahu al-azizul Hakim. Sai Allah ya ce ma arsalna ka illa kafatan linnasi, ba mu turo ka ba sai dan duk duniya ga mutane, bashiran wa nadhiran walakin aktharan nasi la ya'lamu. Kai bishara, wanda ya bi Allah yana da rayuwa mai kyau tun daga duniya har lahira. Wanda ya saba ma Allah ana masa gargaɗi, wala bala'i sai ya same shi tun daga duniya kafin lahira. Annabi na farko, manzo annabi Nuhu, tun daga kan shi zaka samu duk al'ummar da Allah ya yi ma uquba, farkon abin da ta yi shine saba ma annabin ta yi, sai Allah ya yi mata uquba. Da haka Allah ya ce idan annabi ya ce masa haka, sai ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, yaushe ne wannan alƙawarin da zo in dai da gaske ne? Allah sai ya ce qul lakum mi'ad yawmin la tasta'khiruna anhu sa'atan wa la tastaqdimu. Kuna da wani da aka yi muku alƙawari, wannan in ya zo ba maganin ai jinkiri. Sannan Allah sai ya ce wa qala allazina kafaru, wayannan kafiran sai suka ce lan nu'mina bi hadha alqur'ani wala bil ladhi bayna yadayhi, wannan qur'ani ba za mu taɓa yin imani da shi ba, har zuwa inda Allah madaukakin sarki yayi maganan cewa qala allazina istakbaru, wayanda suke manya wanda suka yi girman kai sun ce lil ladina stud'ifu, wayanda aka raunana su, an hanu sadadnakum anil huda, yanzu mu ne muka wato toshe kuma ka hana ku bin shiriya, ba da irja'akum, bayan shiriyar ta zo muku, bal kuntum mujrimina, a'a kuma dai kunnan kashi kuke da shi, kuma mujriman ne. Wa qala alladhina stud'ifu lil ladina istakbaru, to lokacin ne masu rauni sai su faɗa ga manya, sai su ce bal makarul layli wan nahari, a'a ku dai kai kun ta shirya makirci da makircin dare daban na rana daban, ista'muruna na an nakfura billahi, ai ku ne manya, ba ku kuke ta ba mu umarni cewa mu kafirce ma Allah ba, wa naj'al lahu andada, sannan mu sanya ma Allah kishiya. Allah ya ce wa asarru nadamata lamma ra'aw al'azab, lokacin za su ɓoye da na sani bayan sun ga azaba. Wa ja'alna al-aghlala fi a'naqil ladina kafaru hal yujzauna illa ma kanu ya'maluna. To shi yasa Allah madaukakin sarki ya ci gaba da bayani. To sai malam ya ce wa qad salaku fi tagriri, sun shiga hanya wajen ruda bil ammati ga magarin mutane, wa ilha'ihim, da kuma shagaltar da su, masalika shatta, hanyoyi daban-daban, min ha daga ciki hanyoyin da suke bi a ƙarƙashin wannan, sarfuhum an al-ihtimam bi shu'unil amma, wato karkatar da mutane dangane da ba da himma akan sha'anin abin da yake na gama gari, wal bahas, da kuma bincike an al-haqiqati, dangane da haqiqa, bi anfusihim, da kansu, wa hadduhum, da kuma zabarar da su ala tamassuki, da riƙo bima hum alaihi min ibadati ghairillahi, Cewa abin da suke kai na bauta ma wani Allah su kama shi su riƙi, wasabar ala zalika, kuma su yi haƙuri akan wannan. Kasan mai bauta ma wani Allah ma fa sai haƙuri yake dagiya fa a ci gaba da fafatawa, ko kuwa? Allah madaukakin sarki ya faɗi wannan, wa idza ra'auka in yattakhidunaka illa huzwan. Idan sun ga manzo Allah sai su yi masa isgili, sai su ce a hadal ladhi ba asallahu rasula. Ya ce wai yanzu dan Allah ka kalli, wai Allah ya rasa wanda zai aiko annabi sai wannan. A hadal ladhi ba asallahu rasula. An daɗe ana shigantaka fa. A hadal ladhi ba asa, yanzu dan Allah kalla ha gani, wai yanzu wai wannan wai shi Allah zai aiko manzo ba. Sai suka ce in ka da laidilluna an alihatina, wallahi saura kiris da ya batar da mu gumakan da muke bauta ma, da an daina bauta musu, laula an sabarna alaiha, ba dan da muka dagi muka yi haƙuri ba, ai da tuni ya raba mu da gumakan nan wallahi. Eh, to kaga mai bautar gunki ma sai ya haƙuri cewa za a yi laula an sabarna alaiha. Qala ta'ala, Allah ya ce wan talaqal malahu minhum, manyan mutane sun tashi daga cikin su animshu, ku tafi, wasbiru ala alihatikum, ku yi haƙuri akan abin da kuke bauta ma. Inna hadha la shay'un yurad, kai wannan wani abu ne da ake nufi. Ai innaha mu'amaratun, wannan wani mitin ne, wato ko taro ne. Fatamassaku antum, ku riqo bi alihatikum, da abin da kuke bauta ma, wala taltafitu ila ghairi haka, kuwai ga zuwa ga waninta. Wannan ya zo cikin Abu Hayyan al-Bahrul Muhit a mujalladi na 7 shafi na 369. Wa hadha al, wannan maganan ahadu arba'ati aqwalin, ɗaya daga cikin maganganu guda huɗu ne zakaraha Abu Hayyan rahimahullahu ta'ala fi ma'anar aya. Saboda shi al-Bahrul Muhit na Abu Hayyan yana ɗaya daga cikin tafasiran da ɗalibin da yake so ya ba na hau muhimmanci da kuma wasu ɓangarori na balaga ke yi ƙoƙari ya zamanto yana leƙa tafsirin Abu Hayyan. Fa in kana ladal amma faragun, idan a wajen gama garin mutane suna da wani lokaci qad yaqudu ila tafkiri, wanda zai yi jagorancin su zuwa ga tunani, ittakhadha al-mujrimuna khutwatin amaliya, to sai wa'annan masu kunnan kashin sai su sake riƙan wata hanya ta aiki ilahihim dan shagaltar da su minha daga barin wani abu. Abu na biyu shine ishtigaluhum bi tajammu'atin batila, wato shagaltar da su da taro na banna. Qala ta'ala, Allah ya ce fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum, sai aka tara yan sihiri ga wani wuni wanda yake sananne. Wa qila lin nas hal antum mustami'un, aka ce wa mutane ko za ku taru? An fahimta ai. Wa qala ta'ala, Allah ya ce wa minan nasi, daga cikin mutane, man yashtari lahawal hadisi, akwai wanda yake siyan yasan shanzanci, liyudilla an sabilillahi, dan ya batar da mutane daga tafarkin Allah, bi ghairi ilmin, babu ilimi, sannan wa yattakhidha huzwa, ya riƙe ta abin izgidi. Kaga can cikin suratu Allah ce wala qad arinahu ayatina kullaha, duk dalilin da za a nuna wa Fir'auna na aya sai da aka nuna mai, amma fa kadzaba wa aba, ya ƙaryata ya ce bai yadda ba. Sannan ya kalla Annabi Musa ya ce qala ajitana litukhrijana, yanzu Musa ka zo mana ne idan ka fitar da mu min ardina, daga ƙasar mu, bi sihirika ya Musa, da sihirinka. Wai za Annabi Musa shi ake tuhuma, wai shine dan sihiri. To falana atiyannaka bi sihirin mislihi, to tunda sihiri kake takama da shi, to za mu zo maka da masu sihiri. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, a sanya alƙawari tsakaninmu da kai, la nukhlifuhu nahnu wala anta makanin siwa, da mu da kai kar a saba. Qala shine Annabi Musa ya ce mau'idukum yawmuz zina, a sanya ranar sallah, wa an yuhshara nasu duha, sannan a tara mutane. An fahimta yi? To irin wannan taron ko yaya aka samu kuskure, to shikenan, kana da gaskiya sai ga gaskiyar ta bata. Eh, wa an yushara nasu duha fa tawalla fir'aunu fa jama'a kaidahu thumma ata. Annabi Fir'auna ya juya ya je tara duk abin da yake na shi na ƙarfi, sannan ya dawo. Da suka zo qala lahum Musa, Annabi Musa ya kalle su ya ce musu wailakum kaitu la taftaru ala Allahi kadiban faysitakum bi azabi wa qad khaba man iftara. Kakkuwa Allah ƙarya, in kuka haka zai zama sababin da zai tumbuke ku da azaba, kuma duk mutumin da ya kirkiri ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wata'ala ya taɓe. Haka aka zo, to ko da aka zo za a yi muƙabalan a ranan, in banda taimakon Allah subhanahu wata'ala, kai kana ganin ba sai an ɗibi mutane da yawa ba, Tunda da suka sako sanduna da igiyoyi, ba sai da Annabi Musa ya tsorata ba. Allah sai da ya ce fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata. Haka aka yi. To shine malin sai yake cewa qala Mujahid, Mujahid ya faɗa cewa nazarat, wannan aya ta sauka fi shira'il qiyani wal mughanniyati, a cikin siyan wato in mata wa'anda ko bayoyi ko al'ama baiwa, wa'anda kuma wa'anda suke rera waƙoƙi a wancan lokacin. Wa zakara ba'd al-mufassirin, wasu daga cikin malaman tafsiri sun ambata wannan, ya zo cikin Alwahidi, Asbabun Nuzul, shafi na 197, cewa anna hadhihi al-aya nazalat fi an-Nadr bin al-Haris, ta sauka akan an-Nadr bin Haris. Gashi nan an ƙasa ya ce an-Nadr bin al-Haris ahadu sanadidi Quraish, yana ɗaya daga cikin shugabannin Qurayshawa, mimman kana yu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, yana daga cikin waɗanda suke cutar da manzon Allah, wa yunasibuhu al-ada, sanan ya kafa muguwar gaba da kiyayya akan annabi. Wa kana qad qadima al wato al-hirata wa ta'allama biha ahadith muluk al-furs, ya je inda aka ce masa hiyar din, sannan ya koyi maganganu na Farisawa, wa ahadith Rustum, da wato maganganu na ainihin wato Rustum da makamantan irin wannan. Fakana yasuddu biha annas an sama'il haqqi. To wayancan maganganun da ya koya sai zaman to yana daga cikin abin da yake amfani da shi wajen hana mutane sauraron abin da yake na ainihin wato gaskiya ne. To shine sai yake cewa a kana yashtari, ya kasance yana siyan almughanniyat, wato ƴan mata masu waƙoƙi. Fala yadhfaru bi ahadin yuridu al-islama, wato ba zai ci karo da wani mutum ba wanda yake nufin ya je ya shiga musulunci, illan talaqa bihi ila ihdahunna, face sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen wa'annan ƴan matan. Fa yaqulu, sai ya ce at'imihi, ciyar da shi, wa asqihi, shayar da shi, wa gannihi, sannan kirera masa waƙa. Wa yaqulu, sai ya ce masa hada khairun mimma yad'uka ilaihi Muhammadu. A in ɗauko ka ga ƴan mata su baka abinci, su shayar da kai giya, a rera waƙa, ai ya fa alheri ka je kana sauraron Muhammad. To me zai faɗa ma can ka in ka je fa kawai surutu zai ma fa. Eh, to kuma ka san an ce maka harka akwai mata a ciki, eh, ga giya kuma. Wanda bai rayu a jahiliya ba bai san yadda giya take da muhimmanci a wajen Balarabe ba. Kai da ka taso a musulunci, kai kake ganin ba wani abu ne. Shi yasa saboda haɗarinta a gurin su, Qur'ani shekara 13 a Makka Allah bai taɓa magana ta ba. Shagube kawai aka yi guri ɗaya aka ce wa min samaratin nakhil wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga nan kai aka shiru, ba a ce komai ba. Saboda wallahi inda a Makka an fara maganan abashen giya, akwai wanda kwata-kwata ko musuluncin ba za su yi ba. Da su daina shan, da a ce kar su sha giya, to gara ma a fasa musulunci. Shi yasa kaga Qur'ani bai daina sauka ba a shekara 23, har sai da aka yi musu albishir cewa a lahira akwai aljanna, dan su haƙura da ta duniya. A aljanna akwai giya, dan su haƙura da tawa da ta duniya. To sai a ɗauki mutum a kai shi irin wannan gurin, ga kamru zai ɗiba, ga 'yan mata kyawawa mawaƙa, eh, ga kaga aika da aina atismal, ayan itace sun nuna sai da hali, eh. Amma alladhina, amma wa'inda la yastahwihim hadha an-naw' min al-ilha, wa'inda ba zai iya fusgarsu ba irin wannan nau'in na shagaltarwa, wala tugurrihim, sannan ba za ta ainihin wato ruɗe su ba tilka tajammu'at, irin wannan taron. Faqad salaka al-mujrimuna, to wa'annan mujriman masu kunnan kashi sai suka sake bin wata hanya, ma'ahum, tare da su, usluban akar, wata hanya ta daban, wa huwa shine ilqa'ul khutab al-hamasiyya, wato ilqa'in huduba ta hamasa. Idan an ce huduba hamasiyya, shine hudubar da za ta wato zantuntukan da za su motsar da wato yaƙi da jarumta, wal kalimatur rannana, Da kuma kalmomi waɗanda ake ce musu ainihin wato rannana, shine sautin da yake da alaƙa da baƙin ciki ko kuka, shine rannana. Allati takhlibul uqula, wacce take jan hankali, wa tahlubul awatif, wacce take kunna adifa, wa tash'ulu jazwatul hamas, wacce take kunna garwashin wuta na ita jarumtan fin nufusi a cikin rai, lima tashtamilu alaihi min talbisin wa khida'in, saboda abin da ta kunsa na cakuɗa ƙarya da gaskiya da kuma yaudara, wa qalbin lil haqa'iqi, da juya abin da yake shine na haqa'iqu, abin da yake ba gaskiya ba sai a mayar da shi ya komawa gaskiya, gaskiya sai a mayar da ta sai ta komawa, sai ta koma ba gaskiya ba. Wa min zalika, daga cikin wannan, ma fa'alahu fir'auna ma a qaumihi, abin da fir'auna ya tare da mutanansa. Qala ta'ala, Allah sai ya ce wa nada fir'aunu fi qaumihi, fir'auna sai ya miƙe cikin mutanansa. Kun san ba ƙaramin matsiyacin ɗan siyasa ba ne, ya iya magana, amma siyasa wacce take a ja'ira azzalima, ko kuwa? Tunda muna da shari'a wacce ta dace, siyasa da ta dace da tsarin mai musulunci. Duk inda kaga ana kwatanta adalci a duniya, to wani juz'i ne na adalcin shari'a siyasar musulunci ake kwatantawa. Qala, sai ya ce ya qaumi alaysa li mulku Misra, da ba ni nake da mulkin Misra ba, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, wayannan koramun ba a karkashi na suke ba, afala tubsirun, ba kwa gani ne? Am ana khairun, da Allah waye mafi alheri? Ni ne mafi alheri min hadha alladhi huwa mahinun, akan wannan wanda yake kaskantacce wulakantacce, wala yakadu bin, ko bayani ma bai iya ba. Wai Annabi Musa ne ko magana ma bai iya ba. Kun fahimci wannan? Shi yasa yana daga cikin uslubin da yake bi. Ai ya taba cewa zaruni aqtulu Musa, ku ƙyale ni in kashe Annabi Musa, wal yad'u rabbahu, tunda ya ce yana da Allah, Allah ne yake takama ya kira. Lokacin da hankalin mutane zai war, sai abin da zai ɗauki hankalin sai ya ce a saboda matsalar shine inni akhafu an yubaddila dinakum, saboda yana jin tsoron fa in fa na ƙyale shi ban ɗauki mataki ba zai fa canza addini ba. Kun fahimci qalbul haqa'iq? Mabannaci lamba ta ɗaya ya dawo yana tuhumar mai gyara lamba ta ɗaya. Shi mabannacin ya ce shi ne mai gyara, mai gyaran a ce shi ne wa? Shi ne mabannaci. To shi ne kalbul haƙa'iƙi ɗin. Zaruni, ku ƙyale ni, aqtul Musa, in kashe Annabi Musa, wal yad'u rabbahu, ya kira Allah da yake takama, saboda inni akhafu an yubaddila dinakum, ina jin tsoron karfa ya jirkita addini ne ba. To kaga mutane kuma in an ce za a jirkita addini mai rage? Au an yuzhira fil ardil fasad, kai ba wannan ba ma ma jirkita addini, kada kuma ya kawo banna fa a doron ƙasa fa. Yanzu wai fir'auna wai shi ke cewa wani zai kawo banna a doron ƙasa. Eh, maɓallaci lamba ta ɗaya yana tuhumar mai gyara lamba ta ɗaya. Duk wanda Allah ya ce masa maɓannaci ne, in duk duniya za ta taru ta ce mai gyara ne, ƙarya ne, wallahi ba za su canza abin da ke gurin Allah ba. Allah ya faɗa cewa inna fir'auna la'alim fil ardi wa innahu laminal musrifin. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yuzabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa innahu kana, wallahi fir'auna ya kasance minal mufsidina, yana daga cikin mabannata. To amma yanzu wanda fa Allah ya ba da shaida akan su ya ce yana cikin mabannata, shi kuma yake kallon wani sai ya ce wai a ƙyale shi ya kashe shi, wai zai kawo banna. Wannan shine qalbul haqa'iqi. To haka ake wa malamai a ƙasar nan. Sanda duk wasu suka ga buƙatar su ba za ta biya ba, sai su yi inqilabu. Sanda malaman ke nufin al'umma da alkhairi, sai su juya abu, sai su ce malaman ne ke nufin al'umma da sharri, a lokacin da malaman ke nufin al'umma da wa? Da alkhairi. Sai a inqilabu, sai sama ta dawo ƙasa, ƙasa ta koma sama. Eh, wanda aka ba shi kuɗi ya karɓo, sai ya juya abu, sai ya ce an ba malamai kuɗi sun yi me? Sun karɓo. Haka ake. Eh, yawwa, Allah ya kawo kuɗin nan.
Amin.
Allah ya kawo kayan nan. Yawwa. Ko ba gaskiya ba? Ya mu dai har yanzu jita-jita muke. Ana cewa an ba wani kuɗi, an ba wani kuɗi. Mu ma tun daga shekara ta 2000, 2011 Tun daga 2011 ne ko? Kai ka sani yalla. Tun daga 2011 ake ta jita jita an ba mu kuɗi, an ba mu kuɗi. Eh, amma har yanzu yana nan a Tudun Wada. Ka gani? Wanda ka Allah ya kawo, ba wani mahaluki da za mu ji tsoronsa wallahi. In Allah ya kawo za ka ganna katuwar mota kuma ka irin wannan nan ci gaba da sa in ci gaba da harkokin gaba na. Karatu ne, in kaga za ka saurara ka saurara, in ba za ka saurara ba Allah ya haɗa kowa a yi gaba. In an je lahira dama Allah ba zai tambaye ni ba waye ya yadda waye bai yadda ba. Ni abin da Allah zai ɗora min na faɗa, eh, na gama. Kai kuma za a tambaye ka, ka ji ana wa'azi ko baka ji ba? Shikenan kawai. Kullun ya amalu alami ala shakilatihi. Wa kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane, tastahawihim, takan fusge su, misli hadhihi al-khutab rannana, irin waɗannan wato hudubobin waɗanda suke wato suke da alaka da bakin ciki ko kuka. Walidhalika, saboda wannan ne, harasal mujrimuna wa harisal mujrimuna min a'da'ir rusuli, masu kunnan kashi mujrime daga cikin makiyaman danne suke kwaɗayi ala ilqa'iha, akan jefa irin waɗannan kalaman. Wa tabarau, sannan sukan yi rige-rige fi zalika, a cikin wannan, fi waqtis silmi wal harbi, a lokacin da ake zaman lafiya ko lokacin yaƙi, sukan kalli wani lokaci ne ya kamata su yi mai. Faqaddarul mashaira bi zakhrafin min alqawli, wato al mashair na mutane sai su gurɓata shi wato da abin da ya shafi wato ƙawatattun maganganu, gururan saboda rudi, kama fa'ala fir'aunu ma a qaumihi, kamar yadda koga fir'auna yayi tare da mutanansa. Wa in kana ladal amma shay'un min alwa'i wal idraki, idan gama garin mutane suna da wani abu na kiyayewa da kuma za su riska, laja al mujrimuna ila uslubin akar arqa, ta wannan mujriman masu kunnan ƙashi sai su sake canja wata hanya wacce ita ce mafi hawa wa afdala, ita ce mafi fitiya akan wannan. Wa huwa shine ashura al-muzayyafa, sai a kira shura ta ƙarya. Qala ta'ala, Allah ya faɗa an fir'aun lamma baharahu nurul haqqi sati, yayin da nu hasken gaskiya wanda yake bulluwa ifi ƙarfin sa, qala lil mala'i hawlahu inna hadha la sahirun alim, sai ya ce wa manya wanda ke tare da shi, sai ya ce annan, sai ya ce wannan mutumin fa da kuke ganin sa, wai Annabi Musa, to wallahi dan sihiri ne, kuma a cikin sihirin nasa ma fa na lura ƙwararre ne, alim masani ne, yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihirihi. To yanzu na fa lura ma fa sihirin da ya zo da shi so yake ma ya ƙwace muku ƙasa. To kaga ko gidanku kaji an ce za a ƙwace ba sai da halin hali ba, ballantana an ce za a ƙwace muku me. Fa ma za ta amuru, to yanzu me kuke ganin za a yi? Ya kuke ganin za a yi yanzu? Fir'aunu dagiya al-mujrim, wannan fir'aunan dagiya wanda yake mujrimi, yastashiru al-mal'a min qaumihi, yana neman shawarar manyan mutanansa. Wa hum bil amsi kanu abidan indahu, ajiya fa bayi ne a gurin su, yasjuduna lahu, suna masa sujjada. Wa huwa alladhi kana yaqulu lahum, shine wanda ke ce musu min qablu, kafin wannan lokacin, ma urikum illa ma ara, ba na nuna muku komai sai abin da kuka gani, wa ma ahadikum, ba komai nake shiryar da ku ba illa sabilar rashadi, sai kan tafarki na shirya. Faman ladhi ja'alahu al'ana, amma me yasa ajiya bayan yana faɗar wancan maganar, yanzu me yasa shi yalinu fil qawli liman hawlahu, yake tausasa zance ga waɗanda suke gefen sa, wa yaltafitu ilaihim, yake waigawa zuwa gare su, yastashiruhum, yana neman shawarar su? Innaha shanshanatu tugati, to wannan ɗabi'a ce ta yan kama karya, hina yahussuna bil lokacin da suke jin ga wani hadari ya taso, hatta idza ma wato aminu, idan suka samu aminci, adu kamahum, sai su koma kaman yadda suke, jababira, sai su koma ‘yan kama karya. Mutumin da ya kalli mutanen fa a baya ya ce musu ma alimtu lakum min ilahin gairi, shi fa bai san akwai wani abin bauta fa in ba shi ba ba. Mutumin da ya kalli mutane ya ce musu ana rabbukumul a'la, amma yanzu kaga da yake cuta za a yi, kaga gashi yanzu yana tausasa mai magana, yana ta ma urikum illa ma ara.
Ba komai nake nuna muku ba sai abin da wato kuma kuka gani. Sannan ba komai nake ƙoƙarin yi ba shine in dora ku akan hanya madaidaiciya. Idan an samu aminci, kaga da yake ya kware wajen zance, ya san ina ya kamata yi magana mai zafi, ina ya kamata yi mai ya tausasa. Ga adu, wato idan aminu adu kamahum jababira mustabiddina zalimina, sai su zama yan kama karya masu lalata komai, azzalimai. Fa in lam yajid hadha al-uslub, in wannan hanyar ba ta yi amfani ba, laja'u ila uslubin akhar aksar jiddiya, sai su canja wata hanya wacce tafi ƙoƙari akan wannan. Wa huwa shine izharul wato alhiya, wato bayyanar da, wato in an ce alhiya shine adamul maili ila ayyi tarafin min atrafil khusuma, sai su bayyanar da cewa to su dai ba za su karkata zuwa ga kowane ɓangare ba. Wattadahur bil insafi wa talabil haqq, sai su nuna maka cewa kaman su suna so ayi adalci ne kuma suna so ayi gaskiya ne. An fahimta yi? Mutum ne macuci wanda ya cuce ka jiya, ya cuce ka shekaran jiya, amma sai a zo wata gabar da sai nuna maka kaman taimakon ka yake so ayi, kaman adalci yake so ayi, bai so a cucuwa a cuci kuwa, kaman ma zai nuna maka a'a yanzu ya ma zama dole gare shi ba, shi zai shiga gaba ma ya karɓo maka haƙƙinka. Qala ta'ala, Allah ya faɗa hakiyan yana mahikatu qawli fir'auna wa mala'ahu, maganan fir'auna da mutanensa, linnasi ga mutane, lamma ijtama'u yayin da suka taru, da ru'yatul mabarati, dan ganin wato fito na fito da za a yi baina Musa alaihi salam was sahara, tsakanin Annabi Musa da 'yan sihiri. La'allana nattabi'u saharata, suka ce ba mamaki mu bi 'yan sihirin nan in kanu humul galibi, idan ya zamanto su suka yi me abbaru, sai suka yi ta'abiri bi adati sharti, da kayan aiki na me na sharadi, izharan lil insafi wal hiya, dan kamar su bayyana adalci da kuma karkata zuwa ga me, tunda sun ce la'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibin, in su suka yi nasara za mu bi. To shine sai yake cewa wan nazaha da kuma hutu. Wannan ya zo cikin Albaqa'i Nazmud Durar, mujalladi na 5, shafi na 350 da 58. Wallahu ya alamu man tawat alaihi nufusuhum, Allah kuma ya san abin da rayukansu ta tattaro, min al-makri wal khida'i, na makirci da yaudara, wat tazyifi da kuma ƙarya. ولهذا لما ظهر الحق, saboda haka ne yayin da gaskiya ta bayyana, wa amana sahara li Musa alaihi salam, in sihirin da aka kawo suka yi me, suka yi imani. Ina fata an fahimta, tunda ai kaga su wayancan mutanen Fir'auna ne suka ce la'allana nattabi'u saharata, ba mamaki mu bi in sihirin nan in kanu humul me, in su suka yi nasara. Kenan idan aka yi nasara akan su ba za su bi wanda ya nasarawa ba a kansu, tunda ai ɓangare guda biyu ne, akwai Annabi Musa, akwai 'yan sihiri. Su kuma 'yan sihirin nan waye ya kawo su? Daga ɓangaren Fir'auna suka zo. Su kuma dama fa'arsala fil mada'in hashiri, aikawa aka cikin birane aka gayyato su. Dama kuma akwai makarraban gwamnati ko da haka, tunda akwai makarraban gwamnati a ciki, to shine suka sa sharadi cewa la'allana nattabi'u saharata in kanu humul galibi. To wayannan 'yan sihirin muna ganin gaskiya su ya kamata mu bi in dai sun yi nasara. Amma lokacin da gaskiya in kashafat haqiqatul mujrimina, to sai haƙiƙanin mujrimai sai ta yaye, wata bayyana ma fi dakha'il nufusihim, sai i bayyana abin da ke cikin rayukansu, min al-israri alal kufri wat tughyan, na dama cewa kangararru ne su yan sihirin. Ai kun ga da suka zo da Allah madaukakin sarki ƙarshe ta kai da Annabi Musa ya saki sandunan su, ba Allah ya ce ainihin wato fa'urqi as-saharatu sajidin qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa, suka ce sun yi imani da ubangijin Annabi Musa da Haruna, saboda kar su ce sun yi imani da Allah, tunda dama yana ɗauka shi Allah ne ya matsayaci ya ɗauka ko da shi yake. Sai suka ce ubangijin Musa da Haruna. To lokacin ne Fir'auna ya ce qala amantu lahu, ah to yanzu kwa yadda da shi qabla an azana lakum, Gabanin in muku izini. Ai in ma za ku yadda da shi, ya kamata ku jira in na ce ku yadda da Musan, ku yadda da shi. Sai ya ce kai, ina gano ma innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Wallahi ko da kuka zo nan aka ce an zo muƙabala, ƙarya ne. Shi Musan ashe shine babban da ya koya muku sihiri. Lala yanzu an yi wasa da kwakwalwar mutane ko bai ba? Eh, wai sai ya ce haɗin baki aka yi. Shi fa ya aika cikin garuruwa aka yi me, aka gayyato su, aka zo muƙabala, suka saki sanduna da igiyoyi suka koma macizan da Annabi Musa da suka faro shi sai da ya tsorata. Sai da Allah ya ce masa qulna la takaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sana'u inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haisu ata. To lokacin ne da suka ga haka, su sun tabbatar da cewa abin da Annabi Musa ya zo da shi wallahi ba sihiri ba ne, mu'jiza ce, dole kawai su miƙa wuya su imani da Allah. To shi kuma Fir'auna yana ganin sun yi imani, sai ya ce musu amantum lahu qabla an adana lakum. A wato za ku yadda tun ma kafin ni in ce ku yadda. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. Wala na gano shine babban da ya koya muku sihirin nan. To yanzu kaga raguwar mutane, in ana ganin da an yi nasara, sai aka ce to ai abin da ya faru an yi haɗin baki ne a gefe, ashe Musa ya saki nashi, su ma su saki nasu, daga ƙarshe a nuna Musa ya rinjaye. Ya ce to fala uqatti anna aydiyakum, wala tunda na gano fulan kuka shirya ashe kafin ku zo nan, wala sai na sa an yanke hannunku, wala usallibannakum fi juzu'in nakli wala ta'lamunna, kuma wallahi sai kun sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Ba Allah kuka ce kun yi imani da shi ba? To wallahi sai kun sani tsakanin ni da Allah da kuka ce kun yi imani da shi waye fa azaba. Qalu, su kuma lokacin suka ce masa lan nu'thiraka ala ma ja'ana min albayyinati, wala ba za mu taba fifita ka ba akan abin da ya zo mana na gaskiya. Wallazi fatarana, muna rantsuwa da Allah wanda ya kage halittar mu daga babu. Faqad ma anta qadir, ka hukunta duk abin da zaka hukunta akan mu, inna ma taqdi hadhihi hayatad dunya, ai kana yi hukunci akan mu a wannan rayuwar ta duniya ne. Mutanen nan fa ne suka imani fa, amma kuma yanzu suka samu ƙarfin halin iya tsayawa a gaban Fir'auna su faɗa mai magana a yanzu yanzu nan. To fa in lam yajin hadha usluba, in wannan hanyar ba ta yi ba, laja'u ila uslubin akhar, sai kuma su sake canja mai hanya, gayatan fil makri waddaha, wacce ta kai makura wajen makirci da kaifin hankali, wa huwa shine at-tazahur bil wara, sai a nuna maka, a bayyana maka akwai muna da wara'u. Qala ta'ala an fir'auna at-tagiya, Allah ya faɗa dangane da Fir'auna. Wa qala fir'auna, fir'auna ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku manya, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni wallahi ban san wani abin bauta wanda ba ni ba. Fa uqidli ya Hamanu ala dini, ya kai Hamanu, wato a gina yumbu, waj'al li Sarhan, sannan a sanya matattakala gare ni, la'alli attali'u ila ilahi Musa, saboda ina ganin zan tattaka sama zan je wajen Allah da Musa yake, wa innu la'adunnuhu min al-kadhibina, saboda ina ganin Annabi Musa fa yana cikin makaryata ma. Eh, ya ce a zo a mai gini tattaka ije sama, ya je tunda Annabi Musa yana ta magana, in an yi magana ya ce Allah shi na sama, to zai je saman nan ya dan leko ya dawo, saboda yana ganin Annabi Musa makaryaci ne. Da wannan ne malamai suka ce hatta Fir'auna ya yadda cewa Allah subhanahu wata'ala a sama yake, shi yasa ya ce a gina mai yaji ya hau sama. Amma yau ga wasu musulman ana ta rigima da su, an kasu gida uku, wasu su ce Allah yana ko ina, wasu su ce bai ko ina, wasu kuma su ce yana sama. Ko kuwa? Yawwa, yana sama. Allahu akbar. Fir'auna ya tawarra'u, yana tawarru an ya kula, ya faɗa li qaumihi, ga mutanansa, bi sigatil jazmi, da siga ta yanki, malakum min ilahin ghairi, ba ku da wani abun bauta wanda ba ni ba. Fa yaruddu zalika ila ilmihi almutawadi, sai ya mayar da wannan zuwa ga iliminsa tare da kankan da kai, ma alimtu lakum, ko kun ga me kama me kun ya ce ma lakum min ilahin ghairi, ai kaga shi Allah haka yake faɗa ko?
A Qur'ani, malakum min ilahin ghairi. Da maimakon ya ce malakum min ilahin ghairi, sai kaman bayyanar da tawadu, ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ni ban san kuna da wani abun bauta wanda ba ni ba. Naka sai ya zamanto wa ka'annahu qad bahatha, kaman yayi bincike an ilahin akhar, akan wani Allah na daban, falam yajid, da bai samu ba. Walam yaktafi bidhalika, bai wadatu da wannan ba, bal arada im'anan minhu fil kaid wal makri, a yana so ya kai makura daga wajensa wajen kaidi da yaudara wata da batar da mutane, an yattakhidha khutuwatin amaliya, ya riki wasu hanyoyi na aiki zahira wanda suke bayyane, lil bahsi, dangane da bincike, an ilahi Musa al-maz'um, dangane da Allah Musa wannan shi yake rayawa. Wa ya lahu min uslubin makirin, malin ya ce kaico, abun mamaki irin wannan hanya ta makirci wanda take kabis, wacce take akwai datti, ya gurru wa ya khada'u, wanda zaka ga mutum yakan yaudara ya rudi mutane. Wa ba'dul uquli, amma sashen wasu hankula, tantali alaiha mislu hadhihi al'abi wal akadi, sannan kuma zaka ga suna iya tasirantuwa da irin waɗannan wasanni da hankali da kuma wa ƙaryace-ƙaryace. Wa qad kana Abdullahi bin Ubay bin Salul, Abdullahi dan Salul, wa huwa ra'sul munafiqina wa ashaddun nasi, shine mafi tsananin mutane bugudan li rasulillahi, ga annabi, wa da'awatihi, da da'awar annabi. Ya qumu kullu juma'atin, yana tsaya, ya qumu kullu juma'atin, yana tsaya kowace juma'a fa, wa idan fi masjidin rasulillahi, yana wa'azi a masallacin manzon Allah. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ka san mutum in ya kware wajen makirci da sharri, ke yasa Bahaushe ya ce munafiki in ya kware gurin munafunci, to ɗakin uwarka ma sai ya shiga, sai ana ka sai kaga kai ta haifa, shi ba ta haife shi ba, amma sai kaga in ka taɓa shi sai ku yi bala'i da ita akan shi, saboda maradu alal nifaqi. Ba haka ba ne? Eh, kaga wa'idan fi masjidil fa yaqulu, sai ce ayyuhan nasu, ya ku mutane, hada rasulullahi bani azhurikum, ga fa manzon Allah nan Allah ya aiko tsakaninku, akramakum mullahu wa azzakum bihi, Allah ya karrama ku, ya ba ku izza da shi, fansuruhu, ku taimaka masa, wa azzaruhu, ku karfafe masa, wasma'u lahu wa ati'u, ku saurari annabi, ku yi masa biyayya. Thumma yajlisu, sannan sai ya zauna, hatta idza sana'a yawma uhudin ma sana'a min khidlanihi almuslimina. Mutumin da shi yake faɗar wannan, ranar juma'a za a ba shi dama izo yi wa'azi a masallacin Annabi Muhammad. Ya kalli mutane ya ce mutanen Madina, ya ce to jama'a, ga dai manzon Allah, Allah ya aiko shi cikin mu. Malam, kar ka kallafa ma kanka sai ka san abin da ke cikin zukatan mutane. Allah kaɗai ke da wannan iko. Don mutumin da ya bayyana gare ka, ya bayyanar da wani abu na alkhairi, i mu'amala da shi gwargwadon abin da ya bayyana gare ka, abin da ya ɓoye ka ban ma Allah. Nan mun karanta a satin da ya wuce, lala ba mutane sun zo ba har kashi biyu wanda suka yaudari manzon Allah. Akwai maganan Asim bin Sabit, akwai maganan mutanen a Zi'in da Zakwana, wanda suka zo makaranta Qur'ani ne, annabi ya bayar da su wajen mutum 70, aka je aka yaudare su aka kashe su. To ka gode ma Allah, in dai da addini za a yaudare ka, ba da duniya za a yaudare ka ba. An gane? Thumma yajlisu, sannan sai ya zauna, hatta idza sana'a yawma uhudin ma sana'a min khidlanihi almuslimina. Mun faɗa abin da ya ranar Uhudu, annabi ya fita da mutum 1000 da wani abu, zai tunkari rinduna ta kafare mutum wajen 10,000. Amma mutumin da yake zaunawa a masallacin manzon Allah yana cewa a taimaki annabi, da annabi ya fita da mutum 1000 ɗin nan fa da yan kai, wa ruju'ihi bi sulusul jaishi, sai kasa rundunan nan gida uku, mutum 1000 da wani abu sai ballo mutum 300 da wani abu sai dawo da su gida. Mana'ahu wato as-sahabatu, to daga nan ne tunda hadisa ta Uhud ta faru, da yana cewa a taimakawa annabi, Allah ya karrama mutanen Madina da annabi, ku taimaka masa. An zo za a tabu da sai aka ga ya zare mutum 300 da wani abu ya dawo da su gida.
To tun daga nan sahabbai suka ce wallahi ba zai ƙara wa'azin ba. Ko kuwa min alqiyami suka ce wa qalu lahu, suka ce masa ijlis. Da ya zo zai magana sai ya ce masa zauna aduwallahi, maqiyin Allah. Lasta lidhalika bi ahlin, baka cancanci wannan ba. An fahimta yi? To duk kuma mutumin da ya bayyana ya ma musulunci wata banna, to ba kuma kwa bari a cuce ku so biyu. Ko kuwa ku ɗaukan mai mataki, ba ƙyale shi za ku yi ba. Wannan ya zo cikin Ibn Hisham Asiratin Nabawiyya a mujalladi na 2 shafi na 105. Fa in ishtahara amrul rasuli, idan al'amarin annabi ya yadu, walam yajid asalibat tagrib, bai samu wata hanya da zai ruɗu mutane ba ilha da shagaltar da su, laja al mujrimuna ila uslubin akhar, sai kuma su sake wata canja hanya, shine al uslubi sadisu ashara, uslubi na 11 shine al musawama. To wannan a nan za mu tashi. Saboda addini kawai Allah ne ke tsare da shi. Daga waɗannan hanyoyin da ake bi kullum wajen faɗa da addini zaka fahimci ba dan musulunci akwai mai shi ba. Na rantsi da Allah da yanzu babu labarin musulunci a doron ƙasa. Ko ba gaskiya ba? Allah ta'ala ya sa mu dace, ya sa mu gama da wannan duniya lafiya. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ka yafe mana. Sai maganan ta'aziyar mutane guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya musu rasuwa. Farko akwai ɗaya daga cikin malaman addini. A wancan satin za a ga mun saka hotonsa haka a shafukanmu, shine Sheikh Adam Zakariya, wani ɗaya daga cikin manyan malamai ne a Jos. So wasu abubuwa na alkhairi suna haɗa mu da shi, mutumin kirki ne. Ni da tun daga ran da Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mu da shi muke tawasul, musamman abin da ya shafi yankin nan, saboda bafulatani ne, suna daga cikin waɗanda matsalolin nan suka dame su. Yaya za a yi a kawo ƙarshen matsalar nan? Yana daga cikin waɗanda suke ba da kowace irin gudunmawa. Saboda haka an samu murasala tsakanin sautiya, ya aiko min bayan mun harhaɗu da shi gaba da gaba, sannan kuma da murasala ta bidiyoyi ya aiko min abin da yake ganin yana da amfani in aika mai. To kwatsam cikin satin nan sai muka ji cewa a Sheikh Adam Zakariya Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayukan ransa bayan gajeruwar rashin lafiya. Muna miƙa jaje da kuma ta'aziyya, wanda insha Allah da izinin Allah za kuma mai takanas ta Kaduna za mu tashi tun daga nan har garin Jos za mu je yi musu ta'aziyya insha Allah inda abin ya shafa. Sannan akwai ɗan uwa Malam Abu Nusaiba a mai Rigasa TV, shi ma mahaifiyarsa ta rasu cikin satin nan. Ran yaushe ne ma Malam Usman? Ranar Lahadi ne ko? Ranar Lahadi aka yi jana'iza. To shi ma muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaje zuwa ga ɗan uwa Malam Abu Nusaiba, Allah ya ji kan mahaifiyarsa, Allah kai mata rahama, Allah subhanahu wata'ala ya sa ta huta. Sannan akwai kuma Alhaji Muhammad Inuwa mai Ingila, shi ma akwai mahaifiyarsa ko wacce ta riƙe shi take matsayin mahaifiya gare shi. Mun samu labarin cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mata rasuwa. To duka waɗannan guda uku muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaje cewa Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare su. Abinda suka bari na zuri'a a bayansu Allah ka yi musu albarka, Allah ka ba ƴan uwansu da danginsu haƙurin rashi. Mu ma idan tamu mutuwar ta zo Allah ka sa mu cika da imani da aiki mai kyau. Abinda za mu yi na kurakurai Allah ka ba mu ikon gyarawa, na daidai kuma muna roƙon Allah ta'ala ya karɓa. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.